Ai ni
Sai dai in ce maka Allah ya kai mu kai lafiya.
Yawwa, ni kuma sai na ce amin, uwar gida.
To amma dai yau ka dawo da wuri.
A'a, ai akwai magana. Idan kika ga na kai 5 ko 6:30 na lasa ban dawo gidan nan ba, kawai a datse ƙofa, ki rufe ƙofa. Na tashi hannuna ina mun kaikayi dodar yau. Za ki ga na dan tsakuri lalle, na dan kwaba shi, na dan mutsutsuka hannu. Wala hannu na kin san direba yadda yake. Zan iya fita tashar mota ta raya min kaikayin tsohon tuƙi ya motsa, na suri mota ne ki je ni wajen Katagum. Yayi ko ne Katagum, ko ne lodin Shagamu, ko ne lodin Ibadan.
Magana ka Kaga, ka dawo cikin iyalinka, ba na son ka rinka nisa da ni. Kaga, na tanadar maka abubuwa kala-kala. Akwai kunun tsamiya da kake so, ga farfesu, ga wani fruit na haɗa maka mai kyau, a da Shagamu.
Kin san wani lokaci akwai wata rana shekara ta 1973 a tashar Kuka. Ranar Asabar, ban na manta ba. Habba, ina zuwa sai aka ce to ga alallaka na yi mata lodi. Lokacin ina tukin J5 ta farko 81, J5 81. Aka yi min lodin kaji, sai da aka take ta da kaji. Na hau kujera ta na zauna, lokacin ina da dafa in tuƙi. Na yi caccake, na yi caccake, na ɗaga kuloti, na taka handbrake. Na yi gaba, na yi baya, na yi gaba, da na sure ta sai Ogere. Lokacin Ogere mutum shida ne a cikin Ogere. Ƙwarai kuɗi ba da mutum 43 ne a cikin kaf. Lagos ko nake jin mutum 60 ne da huɗu a cikin.
Ai inda za ka inda kana da
Ai dole ne. Ai dole ne. Sawun giwa wani lokaci take na raƙumi ke mutsutsuke shi. Wani gida sarautar mata daga kanki ba bata. Ai ni gaba ɗaya felekenki ina burge ni. Sanabe da gwalangwaiso da kisisina da za a yi wa miji a wurto hankalinsa, wallahi ba irin wata burge ni kike wallahi. Zan fita.
Bye bye.
A uwar gida, ai duk wani salo na soyayya. Salo dai na soyayya ba irin wanda bai haba. Ai ni felekenki na burge ni wallahi, uwar gida. Sai Allah ya dawo da ni.
Haba mai gida. Ya kuma za ka fita bayan baka yi wankan ba? Na kai maka ruwan yana nan bayan yana gani.
Wanka? Hakkin ba wata karamar dariya wallahi. Ke yanzu tsakaninki da Allah, tun da muke zaune da ke a sati 3 ma kin ga na yi wanka? Ban yi ba. Saboda haka ya kamata ni a ce kin saba zama da ni. Ni ba maganar wanka, ina dan kamasho zan tsaya ina wanka?
Haba mai gida, ka dai sake zancen ka. Yan kamasho mutane da aka san su da tsafta.
Bari in gaya miki, in baki san wani abu ba. Mu ɗan kamasho ba ruwanmu da wanka. Ƙara ka fita daka daka duku duku da kai, in ka shiga cikin tasha to yanzu a riƙa tausayin ka, wannan ya kira kai baka, wannan ya kira kai baka. Kuma akwai sirri wanda ke ba za ki sani ba. Yawwa, akwai sirrin da ba za ki sani ba. Amma ni ba ma'aikacin hotel ba, ni ba ma'aikacin wajen sai da kayan abinci ba. To me na wanka? Ki banni wanka na sai Asabar ɗin ƙarshen wata. Asabar ɗin ƙarshen wata in ta zo sai in yi. Amma kin gani ba ruwana da makilin, ba ruwana da aswaki. Muna tashi kawai mu yi waje. Wanka duk alwala da nake yini nake ina alwala. Ai ta isa wanka.
Mai gida, tsaftan nan fa, tsafta fa, tsafta fa ciko ne fa na addinin musulunci, mai gida.
Kar ki ƙara min maganar in yi wanka. Wallahi tunda ba ni kaɗai ba ne ba. Yanzu laku laku sai ya wata 9, sai ya wata 9 bai wanka ba.
Mai gida, gaskiya ce dai na fuskanci ba ka son ta.
Ba zan ji ba. Ba zan ji ba. A ina gaskiya take? Ke da ki ci gaba da wankanki, mu kuma mu ci gaba da ƙanshin mu. Dan duk wanda ya ce yana jin wari a jikinmu to zancen banza yake. Mu mun san amfanin wannan zama cikin dattin, sai ka shiga jama'a kai aikinka ba tare da kowa ya gane me kake ba. Amma mu mu zauna cikin datti, mu shine abin da muke buƙata. Dan mun fi ganin amfanin haka.
Dai za ka fita.
Kanki ake ji.
Iko sai Allah. Kai, wannan bawa. Allah ya sa ya gane.
Allah kawo fasinja. Ai haƙuri, ku haƙuri, yanzu za mu kawo muku fasinja. Ku haƙuri. Bauchi, Azare, Dambam, Misau, Gamawa. Eh, Bauchi. Au, wallahi, kaga irin abin da ba a so kina ka samu rai da fasinja wallahi. Ya aka yi?
Mu ci gaba da bakin aiki.
Kaga.
Eh. Saura mutum 16.
Wani tasha ce nake gani. Ba. Ni ka san fitowa ta kenan fa.
Eh, abin ka san yau ba ranar cin kasuwa ba ne. Amma za ta fito, ba wani labari ba. Allah, ba wani labari. A ba kai kuma ka san tsakaninmu da kai idan ta samu ai raba raba da ni ake. Adamawa ka shi wari.
Na Maiduguri ta zo. Na ga ba kuwa fa a ta Maiduguri.
Za a samu yanzu nan. Eh, za a samu ga Bauchi. Adamawa. Eh, da aka yi mutum.
Na ce yau ba abin da ka sata ni.
A yau fa ba labari. Na ɗana tarko, na ɗana tarko, na kasa, na ɗana, ba wani labari. Ya kai ta can ba?
Ba wani bayani wallahi. Ni tunanin ma tunanin nake ko in faɗa wata tasha.
A wannan tashar namu mun haƙuri za a samu. Allah, a yau da gobe sai Allah.
Su yanzu wa'annan ba wani abu a ciki.
Na lalaba aljihun wancan.
A kai, ina zuwa na bakin
Cikin tashar mota mugaye dukansu sun gawurta.
Eh, malam, ina ma ka ce mun za ka sauka mun je Azare?
Su baka shaida su.
Eh, ina ma?
Ga su nan.
Mu gidan man kolaye, saboda mu abin da muke gudu kai ya zama na cewa ka gaya mana ga inda za ka sauka kai mana ƙari. Azare ko? To ba komai, bari in je in shigar da sunanka Azare za ka.
Kayanka ga berayen cikin tashar mota.
Ka ce wani tsoro a mai masa ko kuma a dogon kotu.
Ya shi ne.
Wanda duka jefar da Shi ke.
Na shiga ban ɗaki.
Malama Asiya kenan. Ai ni ko a can wajen bakin aikin mu ina cikin tasha. Ina dai abin ne saboda tsira da mutunci na, amma hankali na yana kai. Saboda kin san dai dole ya zama in dai kana son ka tsira da mutuncin ka, dole ka je ka fita ka nema.
A sosai.
Kuma yanzu na san su kansu iyayen ki za su binciki me ya sana'ata. To ga kuma ba ni da sana'a, aikin ga da matsala.
Da matsala.
Wallahi. Yaya al'amura?
Wallahi alhamdulillah.
Su baban da maman duk lafiya?
Duk lafiya.
To madalla. Yawwa.
Ai lakula ku abin da nake so daman in ka so in gaya maka.
Eh.
Lakula kenan. Maganan dai aiki.
Eh.
Na ce ba zan sanar maka.
Ni a duniya ba wanda nake gaggawa in ga ya taimaka min kamar Allah mahalicci na. Kuma magana yanzu ki zo ki ce min in barki kuma bayan kin kammala karatun nan, na riƙe amana, na haƙura har kin kammala karatun nan, ban ci amanar ki na koma wajen wata ba. Kuma yanzu ki zo ki shigo min da wata buƙata wai kuma kina son kuma ki aiki. A wannan gaskiya ba abu ne da zai samu karɓa a wajen ba.
Ka ga dai lakula ku dai saboda dai wani abu dai irin ta cikin gida ko baka nan ai ni dan ɗaura.
Kawai abin da kika samu na ilimi daidai da ke wanda za ki iya karantar da 'ya'yanki daidai wa daida, to kawai a haƙura a haka.
To ai
Kin yi karatun nan, kin tafi daga firamare, kin tafi sakandare, ga su kin gama wannan harkar ta jami'a, to kuma sai kuma ki ce dole sai na barki in an yi auren nan kin yi wani aiki. Gaskiya kowa da irin fahimtarsa, kuma kowane gida da irin tsarinsa. Ni gidanmu ba su amince da irin wannan abin ba, na san ba kuma karɓa za su yi ba in na je musu da wannan magana.
Ba damuwa laku-laku. Sha Allahu idan na shiga gida dan sanar musu ga inda muka yi.
Ki da ya gaya musu ki ce ban amince ba.
Sha Allah.
Eh, a neman magana kin ga ba samu karɓuwar zan amince da maganar.
Sha Allahu.
Ban amince ba, ki gaya musu ni ban amince ba. Yawwa.
Ba su gane su, ba su shaida su, ga su nan a cikinta.
Ki rinka cin naman. Domin cin da kika yi wa naman nan shi ne zan ji daɗi a cikin raina, kuma zuciyata za ta yi fari. Ki rinka ci.
Ai ina ci, mai gidana.
Tam.
To mai gidana, ai balangon da ka siyo ma bai kare da ka siyo.
Eh. To ai ni abin da nake so kenan. Nama bai kare ban karo miki, amma wannan fa, wannan balangun fa na daban ne.
Na ga alama.
Special ne wannan. Domin kina ɗaukar yanka ɗaya kina ɗora shi a bakin ki, za ki ji yanar ki.
Masu koya.
Wato uwar gida, akwai wani abu. A duniya nan ta maliki yau madini. Kowace sana'a kake yi, kowace iri ce. In dai kana neman albarka da ci gaba a cikinta, Allah ya ƙara ɗaukaka ka ya tsare ka. To duk lokacin da ka samu wani sarari ko wata dama, ka taimaki iyalinka. Ka sabo musu tsire, ko ka sabo balangu, ko ka sabo kilishi, ko fanke, ko waina, ko masa, ko na alkama funka, ko algaragis. Idan ka kawo gida, amarya tana ci, uwar gida tana ci, yara yan cakwai cakwai su ma suna ci.
Irin amarya.
Ai misali ko da akwai amarya, ai ba zan daɗa ba.
A bare ma ba.
Ai daga kanki ba bata. Wato uwar gida, nan zaka ga ci gaba a cikin rayuwarka.
Wai kai mai gida?
Eh.
Kai ne ciyaman ɗin a wannan union ɗin naku?
Ni ne na gaba da can rabin ƙarshen ciyaman. Shi kansa ciyaman ɗin na nan ba magana yake. Ciyaman ɗin.
Allah.
Ai da ai kin san komai rabo ne fa. Da fa ba ke zan aura ba. Ba ke zan aura ba da. Wata fara ce, wata bafulata na ita ma kamar ki take.
Yau dai kar ka watsa min ƙasa a ido. Ka zo mu je kai wankan nan, ga ruwa nan na kai maka a bayi yana tsimayenka.
Gaskiya, magana ta gaskiya, wallahi kin matsa mun. Kin matsa mun da batun maganar wankan nan. Wai ke dan Allah menene riba ki ko kuma meye burgewarki da sha'awarki na sai na yi wankan nan ne?
Ai ba abun so ba ne ba, abun burgewa ba ne ba a gurina na dinga ganin mazajen mutane kwakkwas kwas. Tsaf da tsaftar su sun yi wanka. Ai zan so kai ma in ga ka shiga cikin wannan layin gida.
An zo wajen. Sai ki gaya mini ki ce idan na fita leke-leke kike kina kallon mazan mutane ko kina nema ki wa auren ki ki gurgunta shi.
A'a, ni ba haka nake nufi ba. Ba haka ba ne ba mai gida. Ni dai dan Allah dan Annabi mai gida, ni dai ina roƙon dan Allah ka ringa wanka.
Tunda dai kin matsa zan yi wanka. Bari in fita in je in siyo sabulu.
A'a, ai akwai sabulu a cikin kwando.
Ƙarya kawai. Irin wannan sabulan mu ina, ai wannan sabulan ba sabulan wanka ba ne ba. Kai ta sa sabulai suna ɓata ma jiki ko ka riƙa wannan kanshi, kai ba bature ba, kai ba balarabe ba. Fita zan ai kyan wanka yanzu nan mutum ya je ya siyo sabulu ɗan jangabo da tokakka a gefe, in ka lakato ɗan jangabonka ka ɗibi toka ka watsa a jikinka, to shi za ki ga mutum ya fita fes kamar ya yi mulmula shi. Ba ki ga tukunya ba duk bakinta, in aka sa mata toka daga baya ya take koma. Barin fitan so ɗan jangabo.
Mai gida, ɗan jangaba.
Ɗan jangabo wallahi.